Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.3 ta afku a Mexico. Kotun tarayya a Najeriya ta yi watsi da karar hana Shell ficewa daga haƙar mai. Ziyarar Macky Sall ta farko tun bayan saukarsa mulkin tayar da cece-kuce a Senegal. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.3 a ma'aunin Richter ta afku a gabar tekun kudancin ƙasar Mexico da ke iyaka da Guatemala da yammacin nan, inda aka ji aman girgizar har zuwa birnin Mexico da kuma ƙasar El Salvador. Hukumar kula da yanayin ƙasa ta Amurka ta ce inda girgizar ta shafi, wato ta fi tasiri, na kusa da gabar jihar Chiapas ne. Shugaban ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce rahotannin farko sun nuna cewa ba a samu wata babbar barna ba, sai dai rundunar sojin ruwan ƙasar ta buƙaci jama'a su nisanci bakin teku na akalla sa'o'i 6 saboda fargabar yiwuwar tashin igiyar ruwan tsunami, yayin da hukumomin kula da yanayi suka yi gargaɗin cewa tarakon ruwan na iya kai tsayin mita 1 a gabar tekun Mexico da Guatemala. Jami'an lafiya a Gaza sun ce wani sabon hari ta sama da Isra'ila ta kai a yau ya yi sanadin mutuwar mutane takwas a kusa da wata kasuwa da ke tsakiyar yankin. Hukumar kare fararen hula ta Gaza ta ce mutanen sun mutu ne a sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat. Asibitin Al'auda da ke yankin ya tabbatar da karɓar gawarwakin mutanen. Sabon harin da sojojin Rasha suka kai tsakiyar birnin Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine a yau, ya kashe mutum guda tare da jikkata wasu mutum takwas. Magajin garin Kharkiv, Ihor Terekhov, ya ce yara biyu na cikin waɗanda suka jikkata baya ga lalacewar wani gini sakamakon harin. Birnin Kharkiv, wanda ke kusa da iyakar Rasha, na yawan fuskantar hare-hare tun bayan mamayar da Rasha ta kaddamar kan Ukraine a shekarar 2022. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya isa Dakar domin ganawa da wanda ya gaje shi, shugaba Basiru Diomaye Faye. Wannan ita ce ziyararsa ta farko tun bayan barin mulki a shekarar 2024. Dubban magoya bayan sa sun tarbe shi yayin da ziyarar ta haifar da cece-kuce saboda gwamnati mai ci ta zarge shi da take hakkin bil'adama da kuma ɓoye wasu bayanai da suka shafi tattalin arziki a lokacin mulkinsa. Har ila yau, ɗaya daga cikin masu baiwa shugaba Faye shawara ya yi murabus saboda ganawar. A halin yanzu Macky Sall na neman zama babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Bayelsa ta yi watsi da karar da sarkin Ekpetiama Bubaraye Dakolo ya shigar domin dakatar da kamfanin Shell daga ficewa daga harkar haƙar mai a Najeriya. Sarkin ya zargi kamfanin da gaza tsaftace gurɓacewar muhalli wadda ta samo asali daga shekaru da dama na zubar da ɗanyen mai da kuma fitar da iskar gas. Sai dai alƙalin kotun Ayo Emmanuel ya ce karar bata cika sharuɗan doka ba kuma wa'adin shigar da irin wannan ƙara ya wuce. Ya kuma bayyana cewa karar ta shafi diyya kan gurɓacewar muhalli da dakatar da sayar da kadarorin Shell, ba kuma karar kare hakkin ɗan adam ba. Wani bincike da hukumar kula da muhalli ta Bayelsa ta kammala a shekarar 2023 ya kiyasta cewa za a buƙaci dala biliyan 12 domin tsaftace muhallin jihar. Kamfanin Shell ya bayyana gamsuwarsa da hukuncin, yana mai cewa yawancin gurɓacewar muhallin yankin na faruwa ne sakamakon satar ɗanyen mai, lalata bututun mai da tace mai ba bisa ƙa'ida ba da ƙungiyoyin masu aikata laifuka ke yi. Duk da haka, kamfanin ya ce yana ci gaba da tsaftace duk wata gurɓacewa da ta shafi kayayyakinsa tare da haɗin gwiwar gwamnati ba tare da la'akari da abin da ya haddasa ba. Lauyan sarkin ya ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. To iyakacin abin da ya sauwaka kenan a zagayen farko.
A gaida Khadija Ahmad Rufa'i.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa masu amfani da kafafen sada zumunta na zamani a ƙasar Togo, musamman ma mata, na fuskantar tsangwama da cin zarafi ta intanet. Za mu ji wasu irin matakai ne za a iya ɗauka kan hakan. A gaba kaɗan kuwa muna tafa muku da shirye-shiryenmu na darasin rayuwa da kuma lafiya jari, sannan daga baya kuma mu ji ra'ayoyinku daga shafukan sada zumunta. Yanzu dai bara mu fara daga Najeriya. Shekaru 2 bayan hukuncin da kotun koli ta tabbatar da 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomin tarayyar Najeriya, sannu a hankali batun na neman komawa zuwa mafarkin rana, domin kuwa sama da naira tiriliyan 10 da aka ware wa ƙananan hukumomin na ci gaba da zama ƙarƙashin jihohin.
Ana dai kallon wawaso da dukiyar ta ƙananan hukumomi na da ruwa da tsaki a ƙaruwar talauci da ma rashin tsaro a tarayyar Najeriya yanzu. Wakilinmu Ubale Musa na da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya haɗa mana.
Can a ƙa'idar cikin tarihi dai, mafi yawan ƙananan na ayyukan gadar da hanyoyin ƙauye dai, ko bayan albashi na malaman makarantu a karkara, na ƙarƙashin na iko na ƙananan hukumomi. Kafin wani hukuncin kotun ƙoli shekaru kusan 20 can baya ya kai ga rusa babban tsarin ya kuma jefa ɗaukaci na ƙananan hukumomin tarayyar Najeriya ƙarƙashin kulawa ta jihohi. Duk da cewa dai kotun ta yi juyin masa tare da janye hukuncin nata, jihohi a cikin tarayyar Najeriya na ci gaba da kwashe dukiya ta ƙananan hukumomin a ƙarƙashin tsari na asusu na haɗin gwiwa. Tun daga sabon hukuncin kotun a shekaru 2 baya dai, sama da naira triliyan 10 mallaki na ƙananan hukumomin ne dai jihohi sai kwashe. Kuma mafi yawa na kuɗaɗen, kamar yadda wani shugaba na ƙaramar hukumar da ke dan ɗauki sautin sa ya ce, na tafiya ne wajen sauke nauyi na jihohin da ke ɗibar gonar rana ayyukan raya ƙasa. A wasu jihohin ma dai tuni 'yan majalisar dokokin jihohin suka riƙa yin dokar kasafta kuɗaɗen da ƙananan hukumomi wajen tafi da jami'o'i na jihohi da ma ragowar hanyoyin kisan kuɗin da jihohin suka ƙirƙira a ƙoƙarin burge al'ummar su. Duk da kirarin gwamnoni na sakin mafi yawa na kuɗaɗen da yi. Sannan hankali ƙanana na hukumomin sun koma sani a bar tatsewar gwamnoni. Aliyu Haruna dai na zama shugaba na ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin tarayyar Najeriya Tunolge. Kuma ya ce asusun na haɗin gwiwa na zan barazanar da ke da girman gaske ga rayuwa da makomar al'umma a ƙasar.
Wannan asusu shi ya kashe mana ƙananan hukumomi a ƙasar nan, shi ya kawo mana tsananin talauci, shi ya kawo mana tsananin rashin tsaro, shi ya kawo lalacewa ƙananan hukumomi, shi ya kawo lalacewar ƙasar nan ta kowane fanni. Domin babu wata ƙasa da za ta iya ci gaba idan ba ta da ƙananan hukumomi masu walwala waɗanda suke aiki kamar yadda ya kamata. Tattalin arzikin mutanen ƙauyuka ya ta'allaka ne akan ƙananan hukumomi. So daga inda aka ce kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba su zuwa wajen su, ba a kashe kuɗin a cikin ƙaramin hukuma, sai dai a kashe su a can wani waje. So babu yadda za a yi tattalin arzikin ƙasa ya ci gaba, babu yadda za a yi tattalin arzikin mutanen karkara ya ci gaba.
Ta'azzara ta talauci da ma rashin tsaro ko kuma gwagwarmaya ta mallaki na kuɗaɗen al'umma. Duk da cewa dai tun daga farkon fari Abuja ta kula zuwa ga 'yanci na ƙananan hukumomin. Daga dukkanin alamu masu mulkin tarayyar Najeriya sun koma kallo a cikin hayaniyar neman 'yanci na ƙananan hukumomin. Ana dai kallon bakar siyasa da tsora gwamnoni na jihohi cikin sahun gaba da ma sarƙaƙiyar da ke cikin hukuncin kotun da yi. A tunanin Farfesa Hussein Tukur Hassan da ke zama ƙwararre a cikin harkar mulki, na da ruwa da tsaki da gazawar fitar da 'ya'in alama.
Dukkan gwamnoni suke kula da ƙananan hukumomi, kuma shugabannin ƙasa suna jin tsoronsu saboda su ke taimakawa wajen ba su ƙuri'u na cin zaɓe. Gashi kotu ta yanke hukunci ta ce aiwatar, da jihohi sun hana. Na biyu, a tsarin mulki har yanzu abin da ya nuna ƙananan hukumomin nan suna ƙarƙashin jihohi. Dukkan harkokinsu har na tafiyar da kuɗi har asusun tafiyar da ƙananan hukumomi, wannan bai canza ba. Ita kanta gwamnatin tarayya ba ta da wato ƙarfin gwiwa na ta je ta tabbatar da an aiwatar da wannan. Wannan su ne daga kaɗan daga cikin dalilan da yasa ake kwan gaba kwan baya wajen tabbatar da wannan hukunci, saboda sarƙaƙiya da ke tare da shi.
Ya zo yanzu dai daga dukkanin alamu Najeriya na tsakanin ceto tsohon tsarin da ya gina tattalin arziki a karkara da kawai da kai cikin buƙatar siyasar da ke launin son rai. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
An shiga takon saƙa tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta jihar Plateau da kuma 'yan majalisar dokokin jihar sakamakon wani ƙuduri da majalisar ta gabatar da ke neman soma biyan kuɗaɗen fansho ga tsofin, wato na tsawon rayuwa, ga tsofaffin 'yan majalisar dokokin jihar. Wakilinmu daga jihar Plateau, Abdullahi Maidawa Kurgwi, ya haɗa mana wannan rahoton.
Ƙungiyar kwadagon tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi ne na sa kai cikin jihar Filato suka dunkule waje guda, suka bayyana rashin amincewansu da wannan ƙuduri na Majalisar Dokokin Filato na samar da wata doka wadda za ta baiwa tsaffin 'yan majalisar dokokin jihar dama da riƙa karɓan kuɗaɗen fansho har na tsawon rayuwa. Wannan a cewar 'yan kwadagon rashin adalci ne da ma rashin tausayi a zukatansu, sakamakon cewar akan biya su dukkanin kuɗaɗensu na zaman 'yan majalisa a tsawon shekaru da suka yi suna aiki. Comrade Eugene Manji shine shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Plateau, ya ce za su ɗauki mataki na ba sani ba sabo idan 'yan majalisar suka yi watsi da wa'adin da 'yan kwadagon suka ɗebar musu.
To in Allah ya daka wanda mun ga mun bayyana yin da muka fara Ba su janye da wannan ba, sai sun bar wannan ofis, ba sake shiga ba sai shekara mai zuwa, sai wani zaɓe, sabbin mutane su shiga. Mu muka zaɓe su, mu muke da gwamnatin cikin gidan ma ma'aikatan mu ne. Muna da matsayin da za mu dinga ɗauka. In mun ɗauka na ɗaya ba yi ba, za mu ɗauka na biyu, ɗauka na uku. Yanzu haka mun riga mun gaya ma shi gwamnan Plateau ya jawo hankalin waɗannan kafin wani abu zai taso ce shi bai sani ba. Amma an aka ki, in ran da muka gaya musu kaki, muna da matsayi na biyu, mataki na biyu za a kwantar da state ɗin baki ɗaya. So muna da abin da ake kira solidarity.
Ita dai majalisar dokokin Filato ta hanyar mambanta Eli Ankala, ɗan majalisar dokoki daga mazaɓar Rukuba Irigwe a ƙaramar hukumar Basa, shi gabatar da wannan ƙuduri tun farko, inda ya ce soma daga kakakin majalisa zuwa ɗaukacin ma'aikata da ma tsaffin mambobin majalisar dokokin Filato ya kamata a riƙa ba su fanshon bayan sun kammala wa'adinsu na mulki. Na yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga kakakin majalisar dokokin jihar Filato, Honorable Nanlon Daniel, don jin matsayinsu bayan matakin ƙungiyar kwadagon, to amma hakan bai yiwu ba. To sai dai tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Filato, Honorable Estefanus Mansab, ya kare matsayin majalisar, inda yake cewa.
Akwai zaman da da muka yi kira.
Ya ce akwai zama da muka yi mu tsafin 'yan majalisar dokokin Filato kimanin shekaru 2 da suka gabata, da muka buƙaci ganin an samar mana da fansho a sakamakon yadda koda bayan mun sauka a mulki mukan ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar al'ummarmu. A don haka ba wannan karo ne wannan batu na fanshon ya taso ba. Dalili kenan wannan ƙuduri ke da amfani, kuma bai kamata ba a yi watsi da shi, don kuwa mu wakilai ne na jama'a, inda ko da yaushe za a ga jama'a suna zuwa mana.
Ko da yaushe za ka ga jama'a ma suna faman zuwa.
Kazalika a martaninsa, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin ma'aikata masu sana'o'i a nan jihar Filato, Kenneth Shama, ya ce ba wai gyara suke so a yi wa wannan ƙuduri na majalisar dokoki ba, so suke a yi fatali da shi baki ɗaya.
Maganan cewa za su ba ma kansu pension babu inda aka saka a cikin constitution na ƙasar nan. In za su je su canza su Pension Act, su canza su constitution, to wannan babu matsala, amma abin da baya nan a rubuce ba zai iya samu yin zama ba.
Ko a ganin ku in an biya su pension ɗin akwai wata matsala ne?
Akwai damuwa sosai, ai a cikin albashin da ake biyan su duk an saka masu waɗannan a ciki. Da za su yaɗa a koma su ma su koma minimum wage ba? Sai su karɓa minimum wage, sai da sun soka sai a ba su pension. Sun riga sun san cewa ba za a iya ba su pension ba, shi yasa aka sa kuɗin su daban da na kowa.
Yanzu haka ma dai jama'a jihar Filato sun zuba ido ne su ga yadda za ta kaya a tsakanin 'yan majalisar dokokin na Filato da ƙungiyar kwadago na jihar, kasancewar 'yan kwadagon sun ɗebarwa majalisar nan zuwa ƙarshen wannan wata da muke ciki, ko dai su yi watsi da wannan ƙuduri na neman fansho, ko kuwa su dakatar da aika majalisar dokokin baki ɗaya. Abdullahi Mai Kurgui, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
To daga takaddamar ga wato tsakanin 'yan kwadago da masu tsara manufofin jiha, za mu kuma nufi tattaunawa da mai neman wato takarar shugabancin ƙasar, amma kafin nan sai mun shakata da wannan.
Well, when people say that,
A duk lokacin da na ji wannan maganar, nakan tambayi kaina ko me yasa mutane ke faɗar hakan? Alhali kuwa su kansu sun san cewa ba gaskiya ba ce. Mutane na cewa na mai da 'yan arewa saniyar ware, sannan kuma na tilasta musu amfani da katin zama a jihar da dai sauran irin waɗannan maganganu. To a cikin shekaru 8 da na ina gwamna, dukkan kwamishinonin 'yan sandan da suka yi aiki tare da ni sun fito ne daga arewa. Babban ma hadimi na wanda ke kula da tsaro na, sunansa Muhammad, ɗan Kano ne. To ta yaya zan haɗa kai da kwamishinonin 'yan sanda wajen aikata wannan abu?
Jama'a a gafarce mu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya musanta zarge-zargen cewa ya nuna wariya ko kuma musguna mutanen arewacin Najeriya a lokacin da yake gwamnan jihar Anambra. Obi da ya bayyana haka ne yayin wata hira da DW Hausa, inda ya ce gwamnatinsa ba ta nuna wa yanki ko kuma wani al'umma bambanci ba. Ya kuma jaddada cewa idan aka zaɓe shi zai mayar da hankali wajen samar da ci gaba a arewa, wadda ya bayyana a matsayin muhimmiyar ginshiƙin tattalin arzikin Najeriya. Ga cikakkiyar tattaunawar da da Musa Tijjani Ahmad, wanda Mutaka Ahiwa ya fassara mana.
Well, when people say that,
A duk lokacin da na ji wannan maganar, nakan tambayi kaina ko me yasa mutane ke faɗar hakan? Alhali kuwa su kansu sun san cewa ba gaskiya ba ce. Mutane na cewa na mai da 'yan arewa saniyar ware, sannan kuma na tilasta musu amfani da katin zama a jihar da dai sauran irin waɗannan maganganu.
To a cikin shekaru 8 da na ina gwamna, dukkan kwamishinonin 'yan sandan da suka yi aiki tare da ni sun fito ne daga arewa. Babban ma hadimina wanda ke kula da tsaro na sunansa Muhammad, ɗan Kano ne. To ta yaya zan haɗa kai da kwamishinonin 'yan sanda wajen aikata wannan abu? Alhali babban mai kula da tsaro na wanda nake tare da shi a kowane lokacin ɗan arewa ne, kuma har yau muna tare da shi. Kuma yana daga cikin ƙwararrun jami'an 'yan sanda da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata. Mun zama kamar 'yan uwa, shi ɗan arewa kuma musulmi. Don haka ta yaya zan aikata irin wannan abin da ake zargina da shi? A lokacin da nake harkokin banki ma, babban abokina wanda yanzu haka ya kai ƙololo a harkan banki, shi ma ɗan arewa ne. Haka ma ina da abokai da dama daga arewa cikin jami'an tsaro a Najeriya nan. Gaskiya, ina mamakin inda waɗannan maganganu ke fitowa, amma dai na san akwai wasu manyan mutanen waɗanda ke yaɗa ƙarairayi domin cusawa mutane ƙiyayya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da zan kawo ƙarshen su.
And telling them lie. And these are some of the things I want to dismantle.
Okay, that's mean the issue of identity.
To yanzu kana nufin zancen katin shaidar zama a jihar Anambra shaci faɗi ne?
It never happened. It never
A'a, hakan bai taɓa faruwa ba. Duk wanda yake buƙatar katin shaida wato ID card, to sai dai ya je ya yi shi bisa raɗin kansa. Saboda wasu buƙatu kamar batun zirga-zirga da makamantansu. Babu inda muka tilasta wa mutane amfani da kati. Kuma kamar yadda na bayyana tun da fari, babu ta yadda zan riƙa musguna wani rukuni na al'umma, alhalin kuwa rayuwa tana hannunsu.
Mr. Obi, what message will you like?
Mr. Obi, wani sako kake son isarwa ga al'ummar Arewa dangane da hangen nesan ka?
And commitment toward addressing their concern.
Well, I first always said, if I have opportunity of serving Nigeria today,
Babban burina dai a yau idan na samu damar zama shugaban Najeriya, to shine mai da hankali kacokan akan yankin Arewa. Ina kuma da dalilai na da dama. Babban arzikin da muke da shi a Najeriya dai shine noma, kuma Arewan nan na da mafi girman filayen noma a Najeriya.
Mr. Obi, me zaka ce kan zargin da wasu 'yan Najeriya ke yi cewa ba ka nesanta kanka da IPOB, ƙungiyar da gwamnatin tarayya ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci?
I've always distanced myself from
Na sha nesanta kaina a da ayyukansu a tun lokacin da suka bullo da batunsu na zaman dirshan a gida a duk ranakun Litinin. Na fito fili na yi Allah wadai da hakan. Ba na goyon bayan aikata abin da bai dace ba, ko da kuwa wane ne ke aikata shi. To sai dai kuma wasu na yaɗa farfagandar cewa wai ina goyon bayan Nnamdi Kanu. Wannan kuwa ba gaskiya ba ne.
No, that's not what it is.
Me yasa ka zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa?
Muna da ra'ayi iri ɗaya akan hidimtawa Najeriya da al'umma. Kwankwaso ya yi imani da fitar da mutane daga talauci ta hanyar ilimi da ba talakawa dama domin su bunƙasa rayuwarsu da kansu. Ni ma imani na kenan. Kuma ina ganin wannan shine abin da Najeriya ke buƙata.
To idan muka matsa daga Najeriya kuwa zuwa Jamhuriyar Nijar, a yau ne aka soma zaman majalisar mashawarta ta ƙasa a wannan shekarar ta 2026 a Jamhuriyar Nijar, wanda zai ɗauki tsawon makonni 2 da 'yan majalisar za su tafka muhawara tare da mambobin gwamnati kan batutuwan da suka shafi tsarin ayyukan ci gaban al'umma wato da kowane ofishin minista ya tsara don ganin sun dace da bukatun 'yan ƙasar ta Nijar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Shugaban majalisar Honorable Dr. Muhammadu Haruna Jingare yayin buɗe taron ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi tsaro da haɗin kan 'yan ƙasar ta Nijar game da hulɗa ta ƙasa da ƙasa daga cikin irin ƙoƙarin da ƙasar ta Nijar take yi, wanda ya ce jadawalin aikin nasu zai ba da dama ga ministoci na ɓangarori daban-daban su zo su yi bayani kan tsarin ayyukansu nan zuwa shekaru masu zuwa. Alhaji Idi Ango Omar ɗaya ne daga cikin mataimakan shugaban majalisar.
A nan an gane cewa lokacin da aka yi babban muhawara ta ƙasa wadda ake kira Assises, an kwatanta cewa akwai matsala a wajen makarantarmu. Shine aka ba da dama a shurari wannan ministakin mai kula da Education National dan a ji menene su a cikin ministakin su suka tsara dan a ciwo kan wannan matsala da aka yi. Ministan gona shi kuma game da gidan da yake bincike wani aikin da su wannan service yake yi dan ya kawo bunƙasa ce maka.
Ita dai wannan majalisa ta mashawartan ƙasar ta Nijar ta kumshi kowane ɓangare, farar hula da jami'an tsaro, don ganin kowa ya ba da tashi gudunmuwa wajen ci gaban ƙasar ta Nijar. Sanusi Muhammad mamba ne a majalisar mashawartan, kuma ɗan ƙungiyar farar hula ne wanda a yanzu shine jagoran ƙungiyar M Sande.
Kaga in ka ɗauki matsalar makamashi, kowa ya sani ba abin da ake.